Mai girma Honorable Gambo Ibrahim Gujungu a inda ya kai ziyarar ban girma mazaɓar Kwaikwaiwa tare da magoya bayansa domin jin ra'ayoyin mutanen da ke cikin wannan ƙauye, matansu da mazansu. Ga dai bayanin ɗaya daga cikin magoya bayan mai girma Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, wato Alhaji Musa Abdulrahman Majiya.
To wannan tsewar da kuka zo da fitowar da kuka yi, ya kamata a ce wata yanzu ta gama abinci ma kuka tsaya, domin ba don komai ba, domin ku zo ku ido biyu da ɗan takararmu Gambo Gujungu.
Mai adalci ba.
To muna muku godiya.
Insha Allah.
Kamar yadda mai bayani na baya ya faɗa, Duk irin abubuwan da kuka ga mun yi lokacin da muka yi mulki na PDP, to abin da duk kuka ga na zo na yi a garin Tukokowa, to da izinin Allah in dai mun zaɓi Gambo, to ya linka abin da na yi.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Saboda haka shugaba muna godiya da ƙarraban shugaba da suke tare, don shugabanci baya yiwa mutum ɗaya.
Yana kira ga ɓangaren mata da kuma saƙon miƙa godiya ta musamman a gare su da irin yadda suka ba su gudunmawa da kuma goyon baya a tattare da su. Ɗaya daga cikin matar, wato wacce take jagorar mata, wato woman leader ta wannan tafiya ta wannan gari na Kwaikwaiwa, tana roƙon alfarma da kuma neman yafiya da nuna rahin jin daɗin abin da suka aikata a wancan tafiyar. Tana mai roƙo da a yafe musu, yanzu sun ɗaura ɗamarar zaɓen jam'iyyar PDP a shekara ta 2023. Ga dai da ɗaya daga cikin magoya bayan ke cewa.
An mana alƙawarin ƙungiya, muna so yanzu ma a daɗa maimaita wannan har da wani suna da ka sa mana na ƙungiya. Saboda haka har da wani suna da ka bamu na ƙungiyar mu ta mata.
Daga bayan kuka bari sai kuka je kuka koma kuka zaɓi APC.
A'a, ai an ci a koma gida, ai kuma yanzu ne to ai mu yanzu ma muna nan dai. Ai wancan ba a maganarsa, ba a maganarsa. Saboda haka mata ga shi na kaga su wannan duk suka
Kun ji dai kamar yadda shugabar matar ta yi bayani da yadda sauran mata ke tofa albarkacin bakinsu na cewa ba za su ƙara faɗawa tsaka mai wuya ba, domin sun faɗa cikin tsananin talauci da rashin abinci da rashin aikin yi da ƙarancin samun magudanan ruwa, sannan da ƙarancin samun tsaftataccen ruwan sha a lungu da saƙo. Ga dai yadda ɗan takarar majalisar tarayya a shekara ta 2023, wato Honorable Gambo Ibrahim Gujungu, ke ce musu.
Ku buɗe wannan ƙungiya.
Yanzu ma an ba da umarni ai.
Idan kun buɗe ƙungiyar, kafin mu ci za mu samo muku wanda za su fara koya muku sabulu da koya muku turaren wuta da ɗan ƙaramin abubuwa dai. Kuma in Allah ya da kafin kwana 60 ne ya ƙare, idan kun mai da hankali, za mu bada duk wanda ya gama ɗan bashi 5,000, 10,000 ya riƙe sana'a. Amma sai kun haɗa kai, mutum 10 zan fara mawa, ko ba haka ba? Aka gama mutum 10 wata 2, wata ɗaya, ai kwana 60 ya rage mana, ka gane? Sai a ƙara 10, mutum 20. Idan an ci zaɓe sai mu mai da 100, mutum 100. Me na ce? 10, 10, 20, in an ci zaɓe mutum 100.
Daga ni naku mai isar da sako, Abban Galadima Ringim Ibron Jigawa, wato Chairman Entertainment na PDP Ringim da Taura, ƙarƙashin jagorancin mai girma Honorable Gambo Ibrahim Gujungu.